Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na shida. Darasi ɗaya, biyu, uku da ya gabata mun yi magana akan diode da kuma semiconductor da sauransu. To yanzu za mu yi magana akan ire-iren diode, type na diode. Da za a tambaye ka a ce, to tun da diode ɗin nan kowane kayan wuta akwai types nasa, ka irgo mana ire-irensa da types a taƙaice, wayan nan guda 12 da kake gani a gabanka ko 11, amma wasu daga cikin kuma su ma suna ƙara rarrabuwa, kamar PN diode yana rarrabuwa. To a taƙaice wannan shine ire-iren diode ko kuma type nasu. Muna da photo diode, kamar yadda kake ganin hotonsa, wanda diode ne mai amfani da haske. In ya ɗauki haske sai current ya wuce, haske ne yake kunna shi, ana kiransa photo diode. Sai kuma Gunn diode, wanda yanzu zamaninsa kusan ya wuce, bai da PN a cikinsa ba, ko kuma a kayan wutan da zaka samu wannan. Shi yasa na ce wani ɗin akwai wahalan samu ko kuma suna da tsada, ba dole ne in muka zo ko practical ma mu nuna maka ba. Akwai PN, abin nan pin diode, wannan shine pin diode. Muna da tunnel diode, wannan shine, ka kalli fotonsa, ko da kuwa wataran za ka kalle sa a jikin kayan wuta, a taƙaice ya zama dai ka san wannan abu kaza ne. Muna da LED diode. LED diode wasu suna kiransa LED, amma galibi ka ce LED an fi sani. LED diode, wannan mai kunna wutan kenan. Muna da varactor diode ko varicap. A lokacin da muke magana kan capacitor mun sa shi saboda diode ne yana haɗe da capacitor, shi yana shiga ɓangaren capacitor, yana shiga ɓangaren diode. Sai kuma muna da Schottky diode. Schottky diode shi ma kamar PN diode ne, normal diode ne, amma kuma aikinsu daban. Sannan muna da PN diode wanda muka sani, normal diode namu. Sannan muna da vacuum diode irin na da na kwalba. Sannan muna da laser diode, irin wanda ake amfani da shi ta wajen wutar laser. Sannan muna da zener diode. To wayannan ire-iren diode ɗin, mai karatu ka san su, ka san fotonsu da ido. Ni da kaina akwai diode ɗin da a cikin nan ban riƙe su da hannu ba, ban kalle su ba, amma in na gan su zan sani ko in yi aiki da shi. To amma a ina za ka same su? Sai wani ɗin ka irin kayan wuta na da, wani kuma yana da tsada, ko da na ce zan saya, domin akwai wanda nake so na siya saboda a practical in nuna wasu abubuwa a kai. To amma tsadan su gaskiya, ko da a net za ka siya yana da tsadan da kai kuma da a ce wani abu kake yi, la'alla ko na kuɗi za ka haɗa ko wani abu sai ka siye sa. To a irin halin da ake ciki na ga ba zan iya sayan su ba, gwaran takaita maka akan nuna foton. Amma sauran diode kamar photo diode zan iya nuna maka, Schottky diode, PN diode, laser diode, zener diode, varactor diode, LED diode. Kaga wayannan duka diode ne wanda zan iya nuna maka, wato a ko kuma in baka shi ka iya amfani da shi. To ire-iren kamar yadda muka faɗa kuma wasu yana sake buɗuwa. Don haka a nan kaga akwai PN junction diode, small signal diode, rectifier diode, Schottky diode, super barrier diode, light emitting diode, photo diode, laser diode, tunnel diode, zener diode, backward diode, avalanche diode, transient voltage suppression diode, wato a TVS diode kenan, gold doped diode. Wannan diode din ko mai kuɗi bai sai saye shi ba, don akwai gold a jikinsa, akwai zinari, an masa sirki da zinari. A constant current diode, constant current diode, step recovery diode, filter or thermal diode. Suna guda biyun kowane ana fada, ko ka ce filter diode ko thermal diode, mai aiki da zafi kenan. Vacuum diode, varactor diode, Gunn diode, pin diode, silicon control rectifier shine SCR ɗin kenan, ko kuma thyristor, shi ma zai iya shiga ɓangaren diode. Shi tsaka-tsakiya ne tsakanin transistor da kuma diode, a tsakanin yake, shi ba diode ba, shi ba transistor ba. Sai Schottky diode, sai kuma point contact diode. To wayannan duka ire-iren diode ne. A gan a exam ne aka ce ka kawo diode, sai ka kawo wannan duka, to malamin ma zai sara maka. To sai mu fara da PN junction diode. PN junction diode ko rectifier diode duk ana faɗa. Rectifier diode, diode da muka fi sani asali kenan, shine diode wanda aka kera shi daga sinadarin semiconductor, yana da marufi biyu, ɗayan an sirka shi da sinadarin p-type kamar yadda muka nuna ma a sama, ɗayan kuma da sinadarin n-type. Wannan haɗi Na sinadarai biyu shine suka bashi sunan PN junction diode. Kun ga anode da kuma cathode, plus, minus, ja, baki. In ka ji an ce anode kawai ana nufin wajen jan, plus. In ka ji an ce maka cathode ana nufin wajen bakin ko minus. To kaga nan P type semiconductor, nan fa N type semiconductor, sai aka haɗa su a waje ɗaya. Nan kuma shi junction ɗin sai aka ce PN junction diode. Wannan shine tambarinsa. To muka zo application nashi, za mu yi wani bayani. Sai muka ce ire-iren PN junction. Shi PN junction diode ɗin ya kasu kashi da yawa. A cikinsa ne ake samun small signal diode. Me small signal diode? Small signal diode wani nau'i ne na PN junction diode wanda yake ɗaukan ƙaramin voltage na current, ƙaramin voltage da current, ma'ana current kaɗan, voltage kaɗan, baya ɗaukan da yawa. Don haka ake kiransa small signal diode. In ka kalle su da ido duk ɗaya ne, amma aiki ta cikin ne yake sa musu wayannan sunan. To don haka ana kiransa small signal diode. Ana amfani da irin wannan diode din ne a jikin circuit mai frequency mai girma, high frequency da ake faɗa kenan. To da shi ake amfani irin wannan diode ɗin. Na biyu fa, rectifier diode. Rectifier diode shi ma wani nau'i ne na PN junction diode wanda ya fi na farkon girma. PN junction ya fi na farkon girman PN junction, ma'ana PN junction nasa babban ne. Don haka shi baya konewa da wuri a reverse bias. Ko da ka sa reverse bias, wato breakdown voltage din yana da girma. Wannan nau'i shine diode mafi shahara kuma wanda aka fi amfani da shi domin juya wutan AC zuwa wutan DC, abinda aka fi sani da suna rectification. Irin diode din da muka samu muna amfani da shi kenan don mu juya wutan AC ya koma DC, ko irin na su bridge diode da sauransu. To wannan ana amfani da rectifier diode. Don haka ne a wani wajen ma kawai ake kiransa rectifier, ba a ce masa diode. To ga fotonsa, kaga kamar yadda muka nuna nan cathode. Duk lokacin da ka kalli wannan zanen ka san wajen ne cathode minus, nan kuma shine plus, ko da kuwa ba sa maka plus ba. Rectifier diode ga fotonsa. To sai na gaba, Schottky diode. Schottky diode, wannan diode din sunan wani malamin kimiyya ne na Germany mai suna Walter H. Schottky. Wato yawancin sun yi abin nan sai kaga sun ɗauki sunansu sun sa ko an sa musu sunansu yadda ɗalibansu suke, kamar yadda ilimin addini ma akwai irin wannan da yawa. Ana kiran sunan abin sai ka ji sunan malami ne ko sunan gari ne ko wani abu. To ana amfani da irin wannan. Kamar misali za a ce malami kaza na anguwa kaza, Rijiyar Lemu misali, a ce Gadon Kaya, a ce a waye abin nan Argungu, a ce Kabiru Gombe misali dai, a ko yan wasu malamai da wasu abin nan zaka ga ana kiransu a sunan garinsu ko wani aiki da ya haka ko wani masallaci da sauransu. To Schottky din sunan wannan malami ne na Germany aka ba su takwaran wannan din. Shi kuma wani nau'i ne na wanda ba shi da PN junction, sannan shi yana da saurin budewa, ma'ana yana switching da wuri. In aka ana so a yi amfani da wani abu wani waje inda ana son switching din ya yi sauri, to ana amfani da Schottky diode. Za ka gan shi kamar diode ne normal, amma yanayin buɗewan. To amma ga tambarinsa ya bambanta da diode haka. Kun ga a diode haka nan ɗin nan babu kan nan kamar integration sign ɗin nan ko me kuke cewa kamar na S. To wancan normal ne haka zane, wannan kuma kaga an mar haka. To shine bambanci tsakanin rectifier diode da Schottky diode ta wajen ganin ido a tambari. Sai super barrier diode. Super barrier diode, SBR, shi ma kamar Schottky diode ne, bambancin su kaɗan ne ta wajen aiki. In aka nuna ma shi duk zaka ga abu ɗaya, amma ta wajen aiki sun bambanta ɗan kaɗan. Sai menene? Light emitting diode. Light emitting diode kalma ne na Turanci. Light haske, emitting fitarwa, diode kuma shine wannan abin da mai hanya biyun. Sai aka ce ma LED, light emitting diode, diode mai cire wuta shine ma'anansa. Light emitting diode nau'i ne na PN junction diode wanda yake cire wuta in an jona masa wuta a ta gaba, wato zai juya wutan da aka saka sai ya fitar da haske. Shine ma irin abin da muke amfani da shi, ana kiransa LED mai cire wuta din kenan. Kun ga tambarinsa an yi haka, sai a sa maka wani alama arrow nan yana nuna maka wuta yana fita a jikin diode din, haske yana fita shine ma'ana. Nan anode, nan cathode. Zaka sa ja na batir din a nan, zaka sa baki na batir a nan.
Darasinmu na littafin farko mun nuna maka yadda za ka gane kafan ina ya kamata ka sa a wutan plus, ina za ka sa a wutan minus, duk mun nuna. To ana kiransa light emitting diode ko kuma ana kiransa da photo diode. To amma photo diode na asali din za mu zo mu nuna, tunda photo din ana nufin kawai haske ne. Photo diode kuma shi ma nau'i ne na PN junction diode wanda yake juya ƙarfin haske zuwa current. Ma'ana bambancin a light emitting diode da photo diode, shi light emitting diode idan ka sa masa wuta, in ka sa masa wuta sai cire mai haske. Photo diode kuma fa, in ya ji haske current zai wuce a cikinsa. Kaga current na wuta, sai shi kamar kishiyan LED ne ta wajen aiki. Idan muka zo insha Allah lokacin da za mu yi practical za mu kawo mu nuna maka. Kun ga ga anode nashi, shi ma ga cathode. Tambarin su kuma za ka ga photo diode ɗin arrow ya shiga ciki, ma'ana ana nufin haske in ya shiga sai fitar da current, kamar yadda muka yi magana akan bambanci tsakanin generator da kuma menene da motor. Idan ka sa masa wuta ya zama motor, idan ka sa masa mechanical ƙarfin motsi ya zama generator. To haka shi ma wannan, idan ka sa masa, in haske ya shiga cikinsa sai ya zama photo diode, idan haske ya fita sai ya zama mai light emitting diode. Wannan shine tambarin photo diode. Bambancin tambarin su kawai ka duba, duk ɗaya ne. Wannan hasken yana fita aka ce emitting, fita yake. Wannan kuma karɓa yake, shiga yake. Wannan kawai shine bambancin. To abu na gaba sai laser diode. Menene laser diode? Laser diode shi ma kamar LED ne yake, saboda shi ma yana juya ƙarfin wuta ne zuwa haske, amma sai dai hasken laser diode daban yake da hasken LED diode. Shi wutansa haɗaɗɗen wuta ne mai zuwa nesa amma babu haske. Za ku ga akwai irin abin da yara suke wasa da shi kamar tocila ƙanana haka. Wani lokaci yara suna yayin san aka kunna sai ka ga ja ne ɗan ƙarami amma yana zuwa nesa. Mutum zai tsaya inda ya kai mita 100, in ya kunna sai ka kalli wani ɗigon ja a jikin gini ko wani zane ja haka. To tocilan hasken laser da diode yana zuwa nesa amma bai da haske. Za ka ga wani ja amma kuma bai da haske, amma yana yin nesa. To wannan shi ake kira laser diode. Ga tambarinsa shi kuma yadda yake. In muka zo practical sai mu nuna. To ana amfani da laser diode ne a cikin laser printer, irin printer da yake amfani da hasken laser, ko kuma CD drive, irin wanda muke sa masa CD sai ya nuna mana fim, ko kuma mu kwafi wani abu mu sa a cikin kwamfuta, da kuma laser printer da sauransu. Ana amfani da laser ko kuma da irin torchlight da na faɗa. Sai kuma tunnel diode. Shi kuma tunnel diode fa, tunnel diode ko isaki diode, shi ma nau'i ne na N, N abin nan N junction diode. Shi bai da P junction, N junction diode. Shi ma yana aiki da wuri, yana aiki da wuri, sannan kuma yana aiki ta reverse bias, ma'ana an sa masa wuta yana aiki da reverse bias, yana aiki da kuma forward diode. Ana kiransa menene? Tunnel diode. Ga kuma tambarinsa, ku dubi shi kuma yadda aka sa tambarin, bambancinsa da na diode. To sai menene? Sai Zener diode. Zener diode shi kuma takwara ne ga wanda ya kirkire shi, wato Clarence Melvin Zener. Shi wannan diode din ma'ana takwara ne kamar yadda muka faɗa na wancan su Volta, su Schottky da sauransu. Wannan diode din kuma yana kunnawa ta ɓangare biyu duka. Ta gaba, ma'ana forward bias, yana aiki kamar diode ɗin da aka sani. In ka sa masa wuta ta gaba, riba forward bias kenan. Ta baya kuma a reverse bias kuma yana aikin Zener diode. Wato aiki biyu shi yake, aikin diode haka da kuma aikin Zener diode. Wato in voltage ɗinsa ya kai abin da aka ce masa breakdown voltage, akwai breakdown voltage na jikin Zener diode. In ya kai wannan breakdown voltage ɗin zai maka aiki na Zener diode, shikenan sai ya fara aiki. Wato kowane Zener diode yana da nashi Zener break down voltage ɗinsa. Ana amfani da Zener diode ne don a samu tsayayyen voltage wanda bai wuce kaza ba. Ma'ana ina son 5 volt zan yi cajin waya, ga kuma batir ɗina 12 volt, sai in je in sayi Zener diode wanda yake da breakdown voltage mai 5 volt. Idan na zo na sa shi a reverse bias ba forward bias ba, shikenan zaka ga batir 12 ɗin sai ya zo ya dinga cire min 5 volt.
Idan na sa masa Zener mai break down voltage 3 volt, za ka ga batir naka ɗin 12 ne, amma kuma zai baka voltage 3 volt. In ka sa mai 8 volt haka, in ka sa mai 9 volt haka, ana yin sa domin a samu constant voltage. To shi kuma ga menene, ga cathode nasa, ga anode nasa, ga tambarinsa, ku duba shi kuma. Kaga Zener break voltage ɗin da ake faɗa, idan aka sa masa wuta ko kuma duk lokacin da voltage ɗin ya zo zai tsaya, Zener break voltage, in ka sa mar misali a ce an sa masa voltage, misali mukaddara ta nan an sa voltage 50, to in ya zo wajen nan wajen Zener break voltage ɗin, a ce Zener break voltage nasa ɗin 5 volt ne ko 3 volt ne, voltage 50 ɗin duka zai dakatar da shi a nan, sai cire ma voltage uku a nan, current sai fara wucewa, sai cire ma 3 volt kawai, 47 ɗin da zai blocking ya riƙe a nan, current kuma yana wucewa. To wannan shi ake cewa Zener diode. Sai kuma backward diode. Backward diode shi ma yana aiki ne kamar Zener diode ko tunnel diode, sai dai shi baya amfani da voltage mai girma, ma'ana baya ɗaukan voltage da yawa. Shi kuma ga tambarinsa, cathode da anode. Sai avalanche diode. Avalanche diode shi kuma wannan diode din an kera shi ne domin ya yi aiki inda ake ce masa avalanche breakdown region. Avalanche breakdown region, to shi a wajen zai yi aikinsa ya gama. Ma'ana wato ba za a kira sa cewa ga wani diode ne na musamman ba, kamar gamin gambiza ne a jikin diode na asali. Sai TVS diode, transient voltage suppression. Shi kuma transient voltage suppression ko suppression, shi kuma wato kamar abin nan ne, shi ma wani nau'i ne na diode. Shi ma aikin avalanche diode yake yi, amma sai dai shi ya fi avalanche diode ƙarfin aiki. Shi kuma ga wannan nashi, ga tambarinsa, wanda aikace haka ban samu diode din ya shiga hannuna ba, amma dai a taƙaice ga voltage nashi, ga tambarin shi ka gani. Sai gold doped diode. Gold doped diode wannan nau'i ne shi kuma, wani nau'i ne shi kuma na diode, kuma yana da sirki da zinari a cikinsa, shine abin da muka faɗa. Don haka aka kira shi da wannan suna gold dope. Doping da aka yi masa ɗin da gold aka yi, da zinari aka yi. Amma kuma duk da tsadansa, sai dai yana kunnawa da wuri, ya fi sauran nau'ukan diode na baya. Ma'ana akwai inda za a neme shi, za a yi wani aiki na musamman a kayan wuta masu tsada ko irin kayan wuta na da, kaga dole a neme shi. To duk tsadansa dole a saya a sa kenan, domin in babu shi a wajen ba za a samu a yi wannan aikin ba. Diode na gaba shine constant current diode. Constant current diode shine CLD. Shi kuma diode ne amma wanda aka sarrafa shi, wanda ake sarrafa current da shi kamar yadda ake sarrafa voltage da Zener diode. Kaga Zener diode, in kana so ka sarrafa voltage ya zama constant, sai ka yi amfani da shi. To shi kuma constant current diode, shi kuma kana so ka sarrafa current, kana son milli amp misali 10, 30, 100, amp 1, amma amp da ya shigan yana da yawa, kai kuma milli amp kaza kake so, to za ka yi amfani da wannan diode din. Shi kuma ga tambarinsa, ga anode nasa, ga cathode nasa, ga kuma yadda ake, ko a ce za a zo a haɗa wani abin nan. Kaga yanzu wannan cikin transistor ne, ga drain, ga gate, ga source. Wannan kuma resistor ne aka sa, mana za a haɗa wani circuit kenan. Sai step recovery diode. Step recovery diode kuma SRD ko kuma snap off diode duk ana kiransa. Shi kuma nau'i ne na PN junction diode wanda ake sarrafa current da shi amma ta baya, ma'ana ta reverse. In ka sa ta reverse bias kenan, zai sarrafa maka current. Kamar idan ka sa ta reverse bias a Zener diode zai sarrafa maka voltage, to shi kuma in ka sa ta reverse zai sarrafa maka menene? A current. Wannan shine tambarinsa. Sai filter or thermal diode. Silba tilba filter diode ko thermal diode, shi kuma menene? Diode ne juriyansa, shi kuma diode ne juriyansa na ɓangare ɗaya ya fi juriyan ɓangare ɗaya. Ana amfani da irin wannan diode ɗin ne don a sarrafa zafi a jikin microprocessor. Microprocessor irin wanda muke amfani da shi a kayan wuta na zamani, kwakwalwan nasa, to ana so a sarrafa zafi a cikinsa kamar yadda Irin wayan mu, akwai wayan da yanzu hakan yi zafi ba zai caji ba, ko ba zai ɗauki cajin da wuri ba. Wannan wani kariya ne ga wayan. Ko kuma zai daɗe baya, musamman a lokacin zafi irin na wannan shekaran, zaka ga muna yawan complain ko in ka kai cajin waya baya maka caji da wuri. To hikiman da zaka yi, sai ka nemi wani abu mai sanyi ka ɗaura masa a kai, ko ka samu wani pure water mai sanyi ka ɗaura masa, ko ka lulluɓe shi da wani abu mai sanyi, ko ka aje shi a waje mai sanyi. Idan wannan temperature ɗin ya sauka, sai ka ga wuta yana shiga mai kyau. Idan kuma temperature ya hau, wani wayan ma zai hooking ya tsaya, wani wayan zai ɗauke, wani wayan ba zai aiki ba, haka kwamfuta da sauransu. To kariya ne ga wannan wayan, in ba haka ba zai iya samun matsala. To ana control ɗin zafi ne a cikin microprocessor ko yanayin sanyi a jikin firiji, yadda firiji zai sanyi. Za ka ga wani firijin ma sai an dinga zuba masa ruwa, shi ma yana jin sanyi tukun kafin ya bada sanyin. To wannan dukan akwai irin wannan control ɗin a jiki, ba za a samu matsalar nan ba. Don kula da sanyi a cikin firiji ana amfani da shi. To babin nan na gaba, vacuum diode. Vacuum diode kuma diode ne wanda aka kera shi da bututun vacuum, ma'ana empty glass da ake faɗa kenan, wanda muka nuna a saman shi. Kawai in ka buga shi zai fashe pop, kamar irin na jikin flask na shayi. In ka buɗe cikin, a bayan akwai wani waje ɗan siriri, wajen ba iska kwata-kwata. Idan ya fashe iska ya shiga, to flask ɗin zai dinga yin sanyi, ba zai riƙe zafi ba. Haka a jikin su TV da sauransu. Wannan shine vacuum. To shi kuma ga tambarinsa, kaga direct heating, nan kuma indirect heating. To wajen nan shine anode, wajen nan kuma shine cathode. Heater cathode, nan kuma fa heater cathode. Shi ma ya kamata ɗaya ya zama heater anode ko. To vacuum diode kenan wannan. Sai kuma varactor diode. Varactor diode kuma ko kuma varicap, duk sunansa ne. Shi menene diode? Shine kuma shi kuma yana aiki ne kamar variable capacitor, shi yasa muka ce muka kawo sa wajen capacitor. Ana sarrafa voltage ne da shi kamar yadda a muka ambace shi a wajen darasin capacitor. Ana amfani da shi ne ta baya. Kaga nan shine anode nashi, nan shine cathode. Kun ga tambarin capacitor, ga tambarin diode. To abu biyu aka hada, diode da capacitor. Shi yasa an kasa shi a cikin capacitor zai tafi, in kasa shi a cikin diode zai tafi. Sai kuma Gunn diode. Gunn diode shi kuma ba shi da PN junction, sai dai N type material diode. Shi baya iya daidaita wutan AC kamar yadda sauran diode suke yi. Shi aikinsa na musamman ne. Ma'ana Gunn diode ba a amfani da shi a wutan AC ya sarrafa ya rectification kenan. Kun ga nan plus N, nan kuma plus ne, ga nan N din a tsakiya, ma'ana ba yi da PN kenan, baya iya sarrafa wutan AC ya zama DC. Pin diode. Pin diode kuma shine diode mai marfi uku, wato P layer, I layer da kuma N layer. Ana amfani da shi ne a wajen da yake bukatan voltage mai girma. Ana amfani da wannan diode din da ake cewa P a pin diode. Kun ga P type semiconductor, nan kuma fa abin nan intrinsic semiconductor, wanda ban yi magana a kansa ba, wato abubuwan da ake cakudawa a cikin silicon, semi a cikin silicon a sarrafa shi a diode, wannan dattin. Sannan N type semiconductor. To wannan nan anode, nan cathode, pin junction diode kenan. Sai kuma Schottky diode. Muna yin abin a gurguje ne saboda wani ɗin muka zo cikin abin nan, insha Allah practical zamu nuna. Schottky diode shi kuma diode ne mai gaba huɗu, PNPN guda biyu kenan, wanda yake aiki ba tare da gate ba. Shi dai kawai in ya samu voltage mai girma wanda ya fi breakdown ɗin voltage ɗinsa, sai ya fara aiki. Shi ake cewa Schottky diode. Shi kuma ga tambarinsa, ga anode, ga kuma cathode. Sai point contact diode. Point contact diode kuma, ko kuma cat whisker diode, ko kuma crystal diode, ana amfani da wannan diode din ne don sarrafa voltage mara girma, kamar a jikin microwave irin na gashe-gashe kenan, ko kuma mixer da detector, duka suna amfani da wannan diode din. To kaga ba samu wancan kayan wutan ba, ba za ka iya samun wannan diode din ba. To wayannan a taƙaice su ne ire-iren diode da muka ji. Sai Lokacin da muka zo practical ne, insha Allah wasu daga cikinsu za mu ɗauka mu nuna aikinsu. Yanzu a gaba za mu yi magana akan yadda ake amfani da diode ko kuma circuit a darasi na gaba insha Allah. A safa na 20 za mu yi amfani da wayannan use and application of diode, amfanin su da inda ake aiki da su insha Allah. Mai karatu, kar ka manta darasin nan yana zuwa ma a Shaukar Kwamfuta. Ka yada shi, ka yi sharing, ka tura dukkan wanda ka san yana son abin electronic ko yana karatu ko a makaranta ko a gida ko mai gyara, domin a karu, domin kuma mu ɗaliban wannan makarantar yayi yawa. Idan littafin ne kake so kuma, kar ka manta lambar da muka bayar na group namu na WhatsApp, in ka shiga insha Allah za ka samu. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a darasi na gaba, darasi na biyar kenan.